Dukkanin kurakuranmu.
Amin.
Ga fili Ga mai doki.
ga mai doki.
Yau muna darasi na 55 A cikin wannan shiri na Ga Fili Ga Mai Doki.
Haka yake.
Kar ku manta asalin wannan shiri. Wannan shiri muka ce hadisan da ake cewa ingantattu ne. Muka ce a tace hadisan nan, akwai ƙarairayi, akwai abubuwan da sun saɓawa Alƙur'anin da Allah ya ba Annabi Muhammad, saboda waɗanda suka rubuta su ba sahabbai ba ne, ba tabi'ai ba, ba su taɓa ganin wanda ya ga sahabi ba ma.
Gaskiya ne.
Sai malamai suka ce a'a, ai duk fassara Qur'ani ne suke, wai dukkan hadisan nan suna fassara ayoyin Qur'ani ne. Sai muka ce to za mu kawo kuwa hadisi guda 100, kowane hadisi a gwada mana to wace aya ce ya fassara.
Gaskiya ne.
Muka ce abubuwa guda uku da ka gansu, to ba Annabi ya kawo wannan saƙon ba, shi yasa ba a ganin shi a Qur'ani. Tun da babu shi a Qur'ani, sai mutane suka kirkiri littattafai suka sanya wannan saƙon nasu can, saboda shi Qur'ani Allah ya ba shi kariya.
Gaskiya ne.
Da haka da ka ga abu na ta'addanci, to wannan abun bai cikin koyarwa Annabi Muhammad. Yau kawai abun da za mu karanta yana da alaka da ta'addanci.
To.
Na farko a cikin Al-Mustadrak ala Sahihaini, juz'i na 3, shafi na 268 zuwa 269. Sannan ka ƙara shiga kuma Tafsirul Qurtubi a cikin Suratul Mujadala, Qurtubi ba, Tafsirul Qurtubi, Suratul Mujadala, sura ta 58, daidai kan aya ta 22 wadda Alaramma ya karanta mana yau. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Wannan ba abun da ya kawo sai ta'addanci madarashi, sai suka jona wai shine sababiyar wannan aya. Ayar fa bata da alaka da magana, amma sai aka goyo da wancan labarin na cikin Al-Mustadrak, kawai sai aka zo aka hada shi da wannan aya, wanda in baka yi karatu ba baka iya ganewa.
Gaskiya ne.
Ca aka yi wai shi wato a bari mu karanta. Wa qala Ibn Mas'ud: nazalat fi Abi Ubaida bin Jarrah, qatala abahu Abdullah bin Jarrah yawma Uhud. Wai shi Abu Ubaida, wai shine ya kashe mahaifin shi ranar yaƙin Uhudu, wai saboda uban bai musulunta ba kawai ya kashe shi. Wai sai aka ce shine wai dalilin sabka, sai Allah ya sabkar da aya wai ya jinjina mashi, ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi, mahaifin shi ba.
Subhanallah.
To da ka leka Qur'ani sai ka gane wannan abun koyar da ta'addanci ne, dan Qur'ani bai yi wannan magana ba.
Gaskiya ne.
Saboda ai Qur'ani ya gaya mana akwai annabawan Allah waɗanda suka rayu da iyaye, wanda Allah ya ba mu labarin ga irin yadda suka yi rayuwar. Mu ɗauki Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim da ya zo yana karantar da babansa, me yake gaya mashi? Sai ce ya abati inni qad ja'ani.
يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا.
Ai bai kamata ma ƴaƴanka su riƙa jin irin wannan maganganu a kunnuwansu ba, a zo ana karantawa da sunan wai musulunci ake karanta maka. Wannan shi ne tafsirin Qurtubi da za a ce to kai yanzu da ka fassara da ra'ayinka, ina fassarar magabata? Magabatan fa su ne wannan Qurtubi, su ne ake so ka ɗauko littattafansu ka riƙa koya ma 'ya'yanka cewa Abu Ubaida ya kashe mahaifinsa saboda bai musulunta ba. Shi ne laifin shi fa, bai imani ba ranar Uhudu. To maganar shi ne nan Annabi Ibrahim jawo hankalin mahaifinsa yake, amma mahaifin nashi sai ya yaƙe shi, ya ce kai la illam tantahi.
لئن لم تنته لأرجمنك وهجرني مليا.
Ya ce la illam tantahi, ya gaya ma Annabi Ibrahim, ya ce in baka hannu da wannan surutan ba, la arjuman naka, zan jajjefe ka, wa hajurni maliyan, ya kore shi.
To.
To me ya hana shi ya ce zai yaƙe shi? Me ya gaya masa?
قال سلام عليك.
Kala sai ce salamun alaik, zaman lafiya tsakanina da kai baba, sa astaghfirullah.
سأستغفر لك ربي.
Ya ce zan ma ci gaba da nema maka gafarar Ubangiji.
إنه كان بي حفيا.
Allah masani ne dangane da lamarina, shi ya sanni ciki da bai, hafiyan yana gaba da aliman ɓangaren sani. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
To sai Allah ya gaya mana shin wai yaya ake mu'amalanta uwaye a Qur'ani? Sai ya zama mahaifanka ne ba su yi imani ba, to wace irin mu'amala ake da su? Ko da sun ja ka akan sai ka zo ka yi wani abu wanda ya sabawa addinin musulunci, mi Allah ya ce akan su? Wa in ja
وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا.
Ya isa.
Allah ce wa in jahadaka, idan suka yi maka jidali, suka yi ƙoƙari, suka dage, ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun, akan sai sun sa kayi shirka, ka bauta ma wani Allah, ka hada ni da wani. Allah mai girma da kaka ce fala tudi'uhuma, kakkai masu da'a a ɓangaren wannan bautai, amma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa.
Gaskiya ne.
A duniya ka yi mu'amala da su ta kyautatawa, duk abin da suke so na rayuwa ka taimake su da shi. Kar ka yadda ka musguna musu, daga magana mai daɗi zuwa sutura zuwa muhalli zuwa abinci zuwa duk wani abu da zai faranta masa rai, ma'aruf. Allah ya ce duk wani abu da za su yi farin ciki sashi ciki.
Gaskiya ne.
To ina magana ka ce kawai wani ya kashe wani ko ya kashe mahaifin shi?
Na.
Ashe kaga labarin da ke cikin littattafan nan kwata-kwata daban. Yanzu don Allah wani yana so ya musulunta, kawai sai ji labarin cewa a musulunci wani ga wani wanda baban shi bai yadda ba sai ya kashe baban shi. Kai ka bari ɗanka ya shiga wannan abun?
A'a.
Ai ka san kalubalen ka.
Gaskiya ne.
Tunda ka ji labarin wani ya kashe mahaifinsa, sai ka ji ɗanka zai shiga wannan abu wanda ake kashe mahaifa.
Kwarai ku.
Ha? Kai kuma ka san ba cikin wannan abun kake ba, sai ka ji ɗanka zai shiga. Ai sai inda ƙarfin ka ya kare.
Gaskiya ne.
Saboda haka da wannan abun suka gurɓata addinin musulunci, tunda bai yiwuwa su iya sa abin cikin Qur'ani. To yanzu wannan wai sai aka ce fassara ayar la tajid qauman yu'minuna billahi ce. Kwata kwata ayar fa bata kawo magana wani Abu Ubaida ko wani labarin wani ya kashe mahaifi ba, kwata kwata ba wannan abun a cikin ayar. Amma sai aka sarƙa, aka ɗauko wancan labarin aka yi shi daban, sai aka jone da ayar. Saboda haka ayar Allah gashi da zaman fassara ta. Allah ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man ha mera madda dallaha wa rasulahu. Allah ce baka samu mutanen da suke yin imani da Allah da manzon Allah suna nuna ƙauna da soyayya akan duk wanda ya saba wa Allah da manzon Allah. Kenan duk wanda ya zalunci, tunda innahu la yuhibbu zalimin, Allah baya son azzalimai.
Ƙwarai ku.
To in wani ya zalunci ko kuna da dangantaka, Allah ce ba za ka zo kuma ka goyi bayan shi ba. Abinda ayat ta kawo kawai kenan.
Gaskiya ne.
Iya saƙon da ke cikin ta kenan, amma har ciki an kawo wani Abu Ubaida an ce ya kashe mahaifin shi wai dan bai, subhanallah, Allah shi kare mu.
Amin.
Saboda haka wannan abun shiri ne alaramma.
Shiri ne.
Shiri ne. Mu aje wannan.
Na'am.
Wato alaramma, kada mu yaudari kanmu.
Alhaji. Gaskiya ne.
Asali dama ƙarya suna yadda ta shigo, kak ku ga yanzu matasa sun zo suna ma wasu rashin kunya ko suna kafirta 'yan ɗariƙa, ku riƙa cewa ai yara ne shi yasa, sabbin jini ne, ai manyan ba su haka ba. Haka ba ne. Asalin ƙarya suna dama yadda aka shigo da shi nan ƙasar, an shigo da shi ne da kafirta masu sallah. An ce duk ɗan ɗariƙa ba a cin yankan shi, ba kuma a bin shi sallah, ba kuma a auren ɗiyar shi kwata-kwata.
Gaskiya ne. Haka yake.
Saboda ya yi ridda. Shi yasa za mu ɗauko maku wanda shine jagoran wannan ɓangaren, wanda kuma muna masa zaton alkhairi, gara mu san cewa guba ce ya ɗauko, amma shi ƙashin kanshi mun san mutumin kirki ne. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi.
Gaskiya ne. Haka ne.
Mutumin kirki ne, amma matsalar da aka samu sai ya ɗauko guba ya taho da ita.
Ƙwarai ko.
Saboda haka kuma yadda ya ba da take nan, asali haka ya ba da abin dama, ya ce 'yan ɗariƙa 'ya'yansu ko aurensu ba a yi, sun yi ridda. Shi yasa za mu kunna muku ku ji. Saboda haka kada wani yaro ya taso yana kafirta 'yan ɗariƙa ku riƙa cewa wai yarinta ce. Asali haka aka ɗauko abin dama.
Haka ne.
In za mu koma yanzu mu gyara, sai a koma a gyara.
Gaskiya ne.
Amma wallahi tun farko haka aka ɗauko abin. Bismillah, ku saurara ku ji.
Yan ɗariƙa duk ba auren su. Duk wanda ya ce akwai annabi bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, in bai tuba ba auren shi. Ba za a abin nan. In yaro ne musulmi ne. Eh, wato in bata balaga ba tana nan musulma. Dan dan mai ridda musulmi ne. In ta balaga sai ta bari.
To nan ne rikici Mafi yawan 'ya'yanmu muna aurar da su ba su balaga ba misali.
Eh, haka ne.
Ɗan ɗariƙa yarinya ita ba ita ya kamar ya ce ba ta.
Eh, in dai bata balaga ba kada ya auren ta don bata zan tana musulma.
To kaga ashe asalin abun wannan shine tushen kowace irin fitina. Asalin abun haka ya zo kawai dukkan masallatai, ku tuna fa lokacin nan ɗariƙan nan su ne masallacin sarki ba, su ne kwata-kwata musulmin da ke ƙasa, sai aka ce gaba ɗaya sun kafirta.
Ƙwarai ku.
Saboda haka shi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi tsabar son addinin musulunci ne, amma sai je ya ɗauko guba ya kawo. Asali haka aka kawo abun, ba wai daga baya ya lalace ba, haka dama aka kawo da'awar.
Haka yake.
Ina fata an gane. Kuma yanzu ciki Hada ƙarin gishiri. Yanzu sai ya ce duk wanda ya yarda cewa akwai wani annabi bayan wucewa Annabi Muhammad, akwai wani ɗan ɗariƙa da ya taɓa cewa ga wani annabi bayan manzo Allah?
Babu shi.
Ai ba a taɓa yi ba dama kwata kwata.
Ƙwarai ko.
To sai aka fassara su a matsayin sun yi rudda a wurin, kuma wasu suna dariya, sun ɗauka abu ne na dariya, abu ne kuma wanda zai ci rayukan al'umma.
Gaskiya ne.
Abu ne wanda zai iya wargaza ƙasa kwata kwata. Wannan dariyar da ake cikin abun, wallahi ba abun dariya ba ne. Saboda yanzu sanadiyar wannan maganar da aka ce shikenan su waɗannan ɗin su kafirta, sai wasu suka ce to hukuncin shi kuma kafiri kashewa. Dalilin wanda yasa aka ɗauki makamai kenan.
Haka yake.
Duk wata fitina da kaga ta faru, farko daga kafirta mutum ne. To kuma sai aka samu matsala a littafin, an ce in mutum ya kafirta shi kuma hukuncin shi kisa. To farko sai aka kafirta ka. To wanda ya ce wanda ka kafirta shi ya ja baki ne, wanda ya ɗauko makami ya kashe ka kuma fasara ce.
Haka ne.
Ina fata an gane. Yanzu yara da kuke karantar da su waɗannan abun suna ji, su wayar da za su yi tsakani ga Allah kuma su je su yi aiki.
Gaskiya ne wannan.
Saboda haka ina so ku sani, asali dama haka aka ɗauko wannan gubai. Don haka abin da ke gabanmu shine ya za a yi a zare ta daga cikin zukatan mutane, a daina cusa mutane wannan ƙiyayya. Akwai shugaban ƙasar Burkina, yana nan, ku je ku diba gidajen jaridu na gwamnatin wannan ƙasa ta Burkina. Shi yanzu ya sa doka ne. Akwai, ya ce akwai mutane 'yan ƙasar Burkina sama da 1000, ya ce duk an tafi da su ƙasar Saudiya suna ta karanto aƙidu ba tare da sana'a komi ba, iya aƙida suke karantowa. Ya ce to yana sanar da su lalle su haɗo da koyo sana'a ɓangaren injiniyarin da ɓangaren likitanci da ɓangaren abubuwa na ilimi, su yi karatun addini su kuma yi na sana'a. Ya ce in ba haka ba, duk wanda ya karanto aƙida zalla, ya ce to in ya ƙi dawowa ya zo ya karatu ko a can ɗin ya tsaya ya karatu na sana'a, ya ce to zai goge sunan shi daga cikin 'yan ƙasa kwata-kwata, sai dai ya nemi wata ƙasa bayan ya gama karatu. Zai goge sunansa. Ku je ku nemi jaridunsu na ƙasar Burkina. To yanzu idan shi mutanen shi ya ce sama da 1000 ne suna can ana koyo musu aƙida zalla ba sana'a komi, to ya kuke tsammanin mutanen Najeriya su nawa ne?
Gaskiya ne. Ƙwarai ko.
Kawai za a je a tara mutane dubbai a ɗauke su kyauta a koyo musu aƙida kawai ta nuna cewa duk wanda bai wannan aƙida tasu kafiri ne, jinin shi ya halatta.
Gaskiya ne.
Kawai a zawo a zazzage mamu sunan cikin ƙasar. Wallahi ya kamata gwamnati ta sa ido, duk wanda zai je ya koyi wata aƙida ya haɗo da sana'a dole.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Kuma a riƙa bin diddikin me ake koya musu, me ake karantar da su. Ya kamata wannan abubuwan a sani. Yan ƙasar ku za su tafi a koyo masu wani abu, ya kamata a bi diddiki me za su karanto, waɗanda aka yaye da suka dawo me suka zama.
Ƙwarai ko.
Wanda 'yan shekarun nan da muka karanto, ba jiya muka karanto tarihi ba, duka da rayuwarmu, waɗannan bayan Allah da muka lissafo, su Yakubu Gowon, su Obasanjo, su Janar Babangida, manyan ƙasa ne ga sunan, musulmi ne da Kirista sun yi kyakkyawan mu'amala tare, sun ba ƙasan nan kariya. Da yaƙi ya taso ma ƙasai, kawai na arewaci suka riƙe arewa kam, musulmi da Kirista, kuma aka ƙara wanzar da Najeriya ta koma ƙasa guda.
Gaskiya ne.
Wannan ba abu ba ne da daɗe fa, lokacin ƙarya sunna bata zo ba. Ƙaryar sunna na shigowa ga baki ɗaya kawai sai ta ci gaba da kafirta mutane, sai ya zama yarda ta fita tsakanin al'umma. An riga an koya ma, ba a je ga tsakanin musulmi da kirista ba, gidanka ma kawai an farka ma shi biyu.
Ƙwarai ko. Haka yake.
Saboda gidanka wani na ɗariƙa, wani na ƙaryar sunna. Saboda haka shikenan, shi wannan mai ƙaryar sunna ya ce kowa kafiri ne sai shi. Shi ne tushen wannan matsala. Wannan abun da ka ji na kunna, wallahi shi ne tushen kowace matsala da ka sani.
Gaskiya ne.
Saboda kana sallah, kana azumi, kana komai na ibada, wani ya zo ya kalle ka ya ce ka kafirta, jininka ya halatta, ba ma a auren ɗiyakka. Ku tuna girman wannan abun fa. Ɗiyakka ba za a aure ta ba, ita ma ta yi laifi. Wai sai dai in a aure ta bata balaga ba, amma tana balaga kafira ce. Kai, Allah shi kare mu.
Amin.
Allah ramma.
Alhaji.
To mu gangara wani masu kiran waya.
To.
Malai Nusa San Petro kwana biyu an mangare shi.
Ƙwarai ko.
Sheru kake ji. Bismillah Allah ramma.
To, malami na farko.
Network ɗin sai yana rawa.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya ce sunana Yakuba, mutumin Kano ne.
Na'am.
Ya ce Peace Ambassador, ina maka fatan alkhairi da fatan kana cikin ƙoshin lafiya.
Na'am.
Ya yi addu'a Allah ya ƙara basira da fahimta.
Amin.
Da ɗaukaka, Allah ya kare mana kai.
Amin. To muna godiya sosai.
Allah ya ƙara nasara. Yadda kai mana fata na alkhairi, kai ma muna maka fatan alkhairi. To yaya, alarma?
Sai malami na gaba.
Na'am.
Ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador."
Na'am, wa alaikum assalam.
Ya ce ina maka fatan alkhairi.
Na'am.
Ya ce malam, da fatan malam yana cikin ƙoshin lafiya.
Na'am.
Sunana Yusuf.
Na'am.
Ya ce mutumin Gwaram ne.
Na'am, Bauchi State kenan.
Eh, ya ce Gwaram kuma ya ce Alƙaleri.
To, wata Gwaram ɗin ce.
Gwaram na san local government. To.
Akwai wata Gwaram ɗin can ɗin ma tsohuwar ce da sabuwa.
To, duk jihar Bauchi ne.
Eh, na'am.
Eh, ya ce wato malam, lamarinka sai dai addu'a. Eh, ka gagari duniya baki ɗaya.
Gaskiya ne, ana dai dan lallaba. Eh, ana dan lallaba.
Ya ce malam, Allah ya ƙara ɗaukaka da basira.
To,
Allah ya tsare mana kai.
Amin.
Kai ne gausu zaman.
Gaskiya ne, muna godiya. Allah ya ƙara nasara.
Wasu ba su san menene gausu ɗin ba.
Eh, gausu zaman, mai taimakon zamani, wannan kujera ce ta Shehu Ibrahim.
Eh, to ai
Mu dai muna take mashi bayani. Eh, kujera ce ta Shehu Ibrahim.
Gaskiya ne.
Haka mu masoya manzo Allah ne, soyayya manzo Allah ta sa muna ta biyayya ne. Insha Allah. Na'am.
To, malami na gaba.
Na'am.
Ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador."
Na'am.
Ya ce ina gaida ambassador na zaman lafiya na duniya, ko ya ce ma na duniya, na Najeriya ya ce, ko ya ce na duniya baki ɗaya.
Na'am. Na'am.
Ya ce sako daga Alkasim Musa Damau, Lere Local Government kenan a jihar Kaduna.
Na'am. Gaskiya ne. To muna godiya, malam na Damau. Muna da mutane da yawa a Damau.
Kwarai kuwa.
Muna da kuma Alhaji Mika'ila Dutsen Wai.
Tabbas.
Shi kuma dan Dutsen Wai ne, amma garin surukan shi ne can.
To.
Ƙwarai da gaske, shi yasa da can suka san shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To faddal.
Malami na gaba.
Na'am.
Ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu, Peace Ambassador."
Na'am.
Sunana Yushau Ismail.
Na'am.
Mutumin Ɓatagarawa ne.
Katsina kenan.
Amma mazaunin Lagos.
Na'am.
Yana gwangwan ne a Lagos.
Na'am.
Kuma suna da group inda suke haɗuwa.
Na'am.
Suna sa projector suna kallon tafsirin nan, tafsirin Qur'ani bil Qur'an.
Gaskiya ne.
Ya ce a ciki akwai Ismail Abubakar.
Na'am.
Shi ma mutumin Ɓatagarawa ne.
Na'am.
Da Haruna Suleiman.
Na'am.
Shi ma mutumin Ɓatagarawa ne.
Na'am.
Da Siraja Isa.
Na'am.
Mutumin cikin garin Katsina ne, Ƙofar Marusa.
Na'am.
Da Tasi'u Isa.
Na'am.
Da Ardo, to ko ba Fulatani ne?
Eh, Ardo ba.
Eh, ya ce duka dai muna maka fatan alkhairi malam, Allah ya ƙara ɗaukaka da basira.
To alhamdulillah, muna godiya. Mun ji sakonnin su duka, kuma saƙon shi ya shigo na gaisuwa. Muna godiya. Mu ma dukkan abubuwan da suka yi mana fatan alkhairi muna yi masu.
Amin, amin.
Allah kuma ya ƙaro mana nasarori.
Amin da alƙur'ani.
Saboda haka wannan ƙasa ta Najeriya muna ƙara addu'a akan Allah ya ƙaro mana zaman lafiya.
Amin.
Ya ƙaro mana arziki.
Amin.
Matsalolin tsaro da ake ta fama da su arewacin Najeriya da ma kudancin, duk inda ke da wata damuwa muna fata Allah ya ɗauke ta.
Allah ansa.
Da sauran ƙasashen da ke da matsaloli.
Allah ansa.
Allah ka yi mana kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Sa aljannar Firdausi ta zama makoma a wurinmu.
Amin.
Ka ƙaro mana kuɗi masu yawa masu albarka.
Amin.
Zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Mu gama tafsirin nan lafiya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.